Wani lokaci idan mutum ya zo da cewa malam ana bi na bashi, ko ya fara gudu ko ya fara ɓoyo, wani lokaci nakan ce to ni dai ina so da Allah ka je ka samu wanda yake bin ka bashi. Bisa girmamawa ka duba zaɓen lokaci ka nemi hanyar kaiwa jikin shi. Na zo ne Alhaji ko yallaɓai yana neman alfarma bisa haƙƙin ka da ke kaina, ina iya ƙoƙari da addu'a, da shi nake kwana, da shi nake tashi. Amma har zuwa yau ɗin nan ban samu ba. Gashi ina ta sa alƙawali abun har gashi. To idan baka ɗaga min ƙafa ba, ba zan ma samu tunani mai kyau wanda zai iya samu wannan mafita in sallame ka ba. Suna neman alfarma ka sauwaƙa min zuwa ga ina zan je nema. Allah ya bani ko in samu in dawo in baka. To shi ne nake so malam a nan ma ka ƙara roƙo ga mawadata, musamman waɗanda suka san akwai haƙƙoƙansu ga wasu, ko da ba za su yafe musu ba, su riƙa sawwaƙawa ila mai sara.
Gaskiya ne.
Eh malam, ya kamata su fahimci falalar yafiyan ko kuma yin haƙurin zuwa ga su samu don su ba su. Don ka ga ka hango riba ne sosai ka kulle mutum bayan ka san bai da abin da zai baka.
Ba riba, sai gaba. Saboda haka kaga wannan maganar da ka faɗa, duk kowane gefe musiba ne ga ɗan uwan shi, da wanda ya ci bashin da wanda shi aka ci bashin. Wannan kila in aka samu mara kirki ba zai iya lafuzan nan da kai ba.
Na'am.
Ka gane? To shi kuma duk yadda in turu ne akan shi, shi mai halin wannan ya je ya ɗan ɗauki wani dattijo ɗaya biyu. Ni ne mahaifin wani, ni na san shi mai sana'a ne, amma abubuwa sun karye, don Allah Alhaji ɗaga mar kafa ko da ya dinga ragewa a hankali. Wallahi in aka samu alhajin da shi kuma yana da zuciya na al'umma su ci gaba, wallahi ƙarshen ta sai ya wa dattawan nan kyauta kuma zai yafe mu wannan.
Gaskiya ne.
Kuma in so samu in baban ma ya ce zai bashi jari. Na san wanda ya haka. To kullum magana mai daɗi sadaka ce. Kaga Fir'auna? Fir'auna fa, malaman tarihi abin da suka faɗa, Fir'auna ya rayu da mahaifiyar shi kuma yana kyautata mata, amma bai samu jaraba ba sai da ta bar duniya. Daga barinta duniya shine Allah ya halaka shi, dan shine ya ce ana rabbukum la'ala. Amma kyautata wannan da yake sai aka samu sauƙi. To duk wanda yake kyautatawa, ko ba dangin iya ba na baba, Allah zai maka albarka dan baka san wa ka kyautata ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai Sayyidina Umar yana da wani ciwo da yake damun shi har sai ya kama ya gusan mishi da hankali. Manzon Allah shi yake dafa shi ya mishi addu'a, a take sai ya warke. Lokacin da aka saukar da aya Alkur'ani cewa an kammala Alkur'ani, sahabbai na murna suna dariya. Sayyidina Umar da ya zo wajen manzon Allah kuka yake, ya ce ya ana murna kai kana kuka? Ya ce ya Rasulullah, kai dan aika ne, kuma yanzu ka gama ba da saƙon aikan da aka turo ka, ba za ka koma ga wanda ya turo ka. Saboda fikira na Sayyidina Umar. Dan sai ya zo sai ya yi magana, sai kuma aya ta biyo baya, sai ka ji maganar Umar. Saboda haka sai manzon Allah, mahallin shahidi na, sai manzon Allah ya ce mishi to abin da nake so in gaya maka, akwai wani ana kiran shi Uwais, tabi'i ne, yanzu bai bayyana ba. A Masjidil Qiblatain ga gurin da yake zama, ga siffar shi, ga jikin shi, ga yadda yake, anan zai zauna. Saboda haka lokacin da kake khalifa ya zamanto ka ja shi a jiki. Ya ce wannan inda za a haɗa hadiri yanzu, sai ya ce Allah kar a yi ruwan nan, ina da uzuri, ko kar a yi ruwan nan, a bari sai zuwa mutane sun koma gida, Allah na jin kunya shi, ba za a yi ruwan ba. Amma shi ma bai ma san hakan yake ba. Sai ce ka ja shi a jiki, in ya maka addu'a a take irin addu'a da nake ma Allah zai karɓa, kuma ba dan kowa ba. Wanda haka in yanzu ka ce na yafe ma, ya ce Allah ya saka da alheri, Allah ya jikan mahaifa, Allah ya ƙara dukiya albarka. Ƙarshen ta inda wannan ya fita abin da ya wuce bai wuce 100,000 ba, sai ka samu miliyan a wannan kwanaki.
Gaskiya ne.
Saboda me? Ya kayi, kuma Allah yana son wanda ya irin wannan, wanda ya fitar sai Allah ya fitar da shi. Wanda haka ni ina kira ga dukkan gefe biyu, tunda Fir'auna dai Annabi Musa aka ce mishi izhab ila fir'auna innahu daga faqula lahu qawlan layyinan. Allah fa ya san Fir'auna ba zai shirye ba, amma sai da aka ce wa Annabi Musa dan darasi, faqula lahu qawlan layyina, in ka je ka gaya mishi magana wacce take mai laushi, la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Saboda me? Kullum ko 'ya'yan da ka haifa ne, wajen irin maganganun da za ka musu shine Zai ɗora su a turbar da ta dace. To ni kiran da nake, wannan maganar daga muka daɗe mun yi ta a yanzu tsawon muka riƙe ta da kyau, tana da muhimmanci gaya. Dan yanzu wa'anda ciki an ce ai bashi ma wai hanji ne, cikin kowa akwai.
Akwai shi.
Kaga duka in aka yi wannan, Allah zai yi albarka, kuma zai taimake mu, kuma zai tare mutuncin su masu halin, kuma su wa'anda aka musu wannan da suka zagaya, addu'a ta alheri ne, in amin suka amsa, ka jefa ka ce.